Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa, kashi na 22 na marubuciya Rahma Kabir, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Munir yana fita ya wuce ofis ɗinsa, ya shiga ya kira PA a waya. Ba ɓata lokaci sai gashi ya zo, ya sanar da shi yadda suka yi da Adnan. Ya ɗora da cewa, "Ka kira min wanda ya min aiki kwanaki, wanda ya ɗauko ta, ina so ya ƙara komawa ya kawo min ita. Amma yallaɓai, da ka yi haƙuri ka bar wa Adnan ya yi aikin nan, dan na kula zai taimaka maka ka same ta cikin sauƙi." Yunus, rabu da shi kawai, ni zan ji da komai. Kai dai ka kira su yi min aiki, ko nawa ne zan biya su. To an gama shugaba, bari na je yanzu zan kira su. Cewar Yunus ya fice daga ofis ɗin yana tunanin faɗan da Munir ya da Adnan. Ya so ya bi shi a hankali ya musu aiki, dan ya kula Adnan ya san takunsa kuma ya fi Munir hankali, ba zai yi rashin nutsuwa irin shi ba. Amma tun da ya zaɓa ka ba damuwa, shi ma ya san zai samu kuɗi sosai, dan in yaran suka yanka abin da suka ce suna so, zai ƙara da nashi, sannan kuma Munir ya biya shi. Shi gaba ta kai shi, don haka yana zuwa wani ofis wanda yake empty ya kira waɗanda suka yi mishi wancan aikin, ya ƙara ba su wannan aikin tare da ya musu albishir da duk abin da suka yanke za a biya su. Haka suka tsadance, sannan suka ce yau za su Kano, zuwa gobe insha Allah za su zo da ita. A haka suka rabu, ya dawo ofis ɗin Munir ya sanar da shi. Asalin Munir su 'yan Katsina ne, aiki ya kawo su Kaduna, wanda mahaifin shi babban ɗan sanda ne, ya riƙe mukamin kwamishina. Bayan ya yi ritaya ne ya shiga harkar siyasa, wanda ya riƙe mukamin sanata. Bayan ya ƙara shekarunsa kan kujerar sai ya bar siyasa ya ci gaba da kula da kasuwancinsa. Yana da manyan kamfani har guda uku, biyu a Abuja, ɗaya ne a nan Kaduna, wanda ya bar wa Munir ke jan ragamashi. Na Abuja kuma ƙaninsa Maina shi ke kula da su. Su Munir su uku ne, shine babba, sai kannansa biyu duka mata, Amina da Fatima. Duk sun yi aure. Amina tana Lagos tana auren babban soja, sai Fatima da ke auren ɗan gwamnan jihar Kaduna. Tana zaune a nan kusa da iyayenta a unguwar Rimi. Munir ya yi rayuwar Turai ne, domin tun da ya kammala sakandare ya tafi ƙasar London, a can ya digiri ɗinsa da masters a fannin kasuwanci. Munir ya koyi muguwar rayuwar Turawa na biye-biyen mata kamar bunsuru. Abin ya zame mishi jinin jikinsa, har shan magunguna yake yi. Wannan yasa ya haukace da neman mata da ya dawo Najeriya. Shi yasa bai damu da ya aure ba, saboda wannan ba damuwar shi bace. Sannan ga kuɗi yana da shi, saboda yana dawowa baban shi ya bashi ya ja ragamar kamfanin man gyaɗa. Na abin da yake yi iyayensa ba su sani ba, domin yana neman matansa a cikin taku ne. Ko da yaushe momin sa ke damuwa da ya aure, amma sai dai ya ce mata lokaci bai yi ba. Gashi yanzu har ya kai shekara 40 babu aure, babu maniya. Sai da ya sami Isra ne ma ya fara tunanin ya aure ta. Abban shi Alhaji Habibu su uku ne a gidansu, shine babba, sai kanin Samaina da ke bi mishi yana zaune a Abuja da iyalansa. Sai kanwarsu mace tana aure a Katsina. Bangaren momi kuwa sunanta Maimuna, ita ce babba a gidansu. Sai kannanta huɗu. Akwai Ishaq, shi ke bi mata, yana Katsina da matar shi da yara. Sai Lubabatu tana Bauchi, a can take aure. Sai Adnan yana da mata Ikram da yarinya Maimuna, suna kiranta da Munaya. Sai dai Allah ya yi wa matarsa rasuwa a wajen haihuwa ta biyu. Sannan Sultan shi yana can wajen Maina a Abuja, suna aiki tare, amma bai yi aure ba. Rasuwar matar Adnan ya sa shi shiga matsananciyar damuwa sosai, har ya fara kamuwa da ciwon zuciya. Wannan dalilin ya sa Momi ta rabo shi da Katsina ta dawo da shi wajenta, ya ci gaba da rayuwa a nan. Saboda lokacin da yake zaune a Katsina yana kula da gidan gonar mahaifinsu. To da yake nan Kaduna sai ya samu nutsuwa, wanda Abban Munir ya bashi aiki a kamfanin su da mukamin kuma COO. Wato Chief Operation Officer. Ya yi mishi daɗi, don haka sai ya riƙe aikin sosai da muhimmanci. A ɗan zaman da ya fara yi ne a gidan ya fahimci irin rayuwar da Munir yake yi, kuma abin ya ƙara bashi mamaki yadda ya gane iyayensa ba san komai ba daga rayuwarsa. Hakan yasa ya so mai mishi faɗa da nasiha, amma ina, abin bai shige shi ba. Na haka ya tsira mishi ido da ƙudurin ƙoƙarin raba shi da wannan mugun halin. Akwai wata Zainab da ta taɓa samun saɓani da Munir, wanda lokaci guda tsautsayi ya faɗa mata Ta yi hatsari ya kafar ta ɗaya ta lalace aka guntule, kuma duk alhakin faruwa hakan Munir ne. Ta kasance sabuwar ma'aikaciyarsu a kamfanin, bazawara ce, mijinta ya rasu ya bar mata yara guda uku. Wannan dalilin yasa ta fito neman aiki, kuma cikin ikon Allah ta samu, da yake tana da digiri a fannin kasuwanci. Tunda ta soma zuwa aiki, Munir ya fara kai mata hari, ya kwallafa kawan zuƙa kanta, sai dai ita ba irin matan da ya saba nema ba ce. Mace ce mai kamun kai da nutsuwa, dan da ba dan saboda yara ba da tuni ta yi aurenta, amma saboda ta tallafi rayuwarsu yasa ta jingine aure har sai zuwa nan gaba kafin za ta yi. Ko da Munir ya soma nuna mata yana son ta, bata bashi fuska ba, dan haka yasa ya fito mata a fili akan abin da yake so daga gare ta. Zainab ta yi mishi wankin babban bargo, ta kuma ce ya fita daga hanyarta, in ba haka ba za ta tona mishi asiri, kowa ya san cewa shi mutumin banza ne. Hakan yi matuƙar ɓata ran Munir, shi yasa ya sanya mata mota ta bige ta har aka taka mata kafa, kuma wannan duk shawarar Yunus ne. Dalilin haka ta rasa kafarta ta dama, wanda ya kawo sanadin barin ta aiki. Adnan duk yana da labarin abin da ya faru, shi yasa ya je ya kai mata doki, saboda ya samu labarin gidan haya take da iyayenta. Sai ya siya musu ƙaramin gida mai shago a waje, ya zuba kayan masarufi, ya ce ta ci gaba da yin business, kuma wannan taimakon daga kamfani ne. Wannan yasa Zainab ta kyautata wa Munir, wanda a zatanta da abin da Adnan ya mata shine ya aiko shi. Haka labarin Zainab ya shafe ba tare da kowa ya san cewa Munir ne ya aikata mata wannan mugun abun ba. Ita ma bata san cewar shi ba ne. Haka komai ya wuce ya zama labari. Duk wata barna da Munir ke yi da yawa Adnan ya sani, kuma a wasu lokuta shi ke kashe wutar fitinar ba tare da Munir din ya sani ba. Kuma shi yana yin haka ne saboda zumuncin da ke tsakaninsa da mahaifiyarsa, yake kuma martaba shi. Mutanen da Yunus ya sanya su ɗauko Yusra sun je, sai dai ba su same su ba. Sun yi tambaya a gidan su Adam, an ce sun yi tafiya. Duk da su ma ba su da tabbacin hakan. Ransu babu daɗi suka kira Yunus suka sanar da shi, ya ce su ƙara bincikawa don su tabbatar. Suka shiga tambaya har shagon su na zai suka samu labarin ba sa buɗewa, wanda hakan ya tabbatar da ba sa garin. Haka suka kamo hanya suka da, kowanne ran shi babu daɗi. Har gida suka sami Yunus suka faɗa mishi. Ya ɗauki wasu kuɗin ya ba su, sai dai ba yawa. Duk da sun raina, haka suka amsa da hakurin tunda ba su yi aikin da ya ce ba. Sai safiya a ofis Yunus yake sanar da Munir halin da ake ciki. Hankalin shi ya matuƙar tashi, ya shiga damuwa sosai. Dan gani yake kamar ya rasa farin cikinsa a duniya gabaki ɗaya, muddin ya rasa Yusra. Ya miƙe ya shiga zagaye ofisin yana tambayar kansa ko ina suka tafi. Ya juyo ya daki tebur ɗinsa ya naushi iska yana cewa, ina, wallahi ba zai yiwu ba, ta yaya za a ce ba sa nan? Hakan yana nufin Yusra ta gudu kenan, ba za ta aure ni ba. In haka ya faru tabbas ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba. Yunus, ina son yarinyar nan, dan Allah ku nemo min ita. Idan ba haka ba fa zan iya rasa rayuwata. Insha Allah oga, za a ganta, zan dage sosai wajen ganin an nemo maka ita. Ka kwantar da hankalinka. Munir ya dafe kansa ya shafo fuskarsa da ya haɗa gumi duk da sanyin AC da ke cikin. Ya nuna wa Yunus hannu alamar ya tafi kawai. Yunus ya fice da sauri ya shiga kiran ainihin guy ɗin da ke Kano, yana cewa ya yi ƙoƙari ya binciko inda Yusra ta je, ko nawa yake so za a biya shi. Guy ɗin ne ya ce ko da garin ta bari tabbas zan binciko ta na kawo muku ita. A haka suka rabu. Munir ya fito daga ofis ɗinsa ya nufi na Adnan. Ya tura ƙofar ya shiga ciki, ya tsaya wajen tebur ɗin ya dafa hannunsa duka biyun. Yana cewa Adnan cikin fushi, na ce ka bani bidiyon nan ka hana, to wallahi zan amsa ta ƙarfin cin tuwo. To wai ma da ka riƙe me kake nufi da ni ne? Babu abin da nake nufi da kai sai alkhairi. Kuma da guy ɗin nan da na bawa aiki ya gama zan kawo maka tsiyarka. To ni na ce na fasa, ka amso min kawai, in ba haka ba wallahi zan yi maka rashin mutunci, tunda ka san ba tsoron ka nake ji ba. Adnan da sauri ya miƙe daga hannu ya kwaɗa Munir mari. Cikin zafin nama Munir ya daga hannu zai rama, sai kuma ya saurin sauke hannun saboda tunawa da matsayinsa. Ya soma wuci cike da tsantsan ɓacin rai, yana wani irin gumi kamar wanda ya tauna barkono. Idanuwansa sun yi jajir saboda tsabar fushi. Adnan ne wani guntun murmushi. Da ka kai hannunka jikina wallahi yau da jikinka ya gaya maka. Dan 'yan sanda ne zan sa su daka min kai sai ka yi laushi, kuma ka fice min daga ofis shashasha kawai. Akan mace duk ka buka wani susu sai ka ce wani maloho, ko da yake alhakinta ne ke bibiyar ka. Da baka ƙetare dokar Allah ba, Da baka tsinci kanka a wannan halin ba. Shi yasa duk abin da Allah ya haramta shi, to mutum ya kiyaye shi, domin hakan shine kwanciyar hankalinsa. In ko mutum ya ƙi ji, to wallahi sai ya shiga tasku. Ka faɗi duk abin da zaka faɗa, saboda kana takamar kai ƙanin momi ne ko, shi yasa kake mana iskanci. To ka sani wallahi zan ajiye dangantakar da ke tsakaninmu, mu zuba ni da kai, shege ka fasa, mara mutunci kawai. Adnan ya murmushi kawai masa dan bai da amsar da zai bayar, saboda in ya biye mishi abun ba zai yi kyau ba. Ba za su kwashe ta daɗi ba, kuma za su ɓata sunan zumunci ne. Sannan duniya za ta zage su. Wannan murmushin da ya masa ya ƙara kular da shi, sai ya juya ya fice a fusace kamar wata guguwa ya koma ofis ɗinsa. Ya isa ofis ɗinsa ya hau zubar da kayan da suke kai. Ya juya ya isa bango ya naushe shi har sai da yatsunsa suka yi ƙara. Sai ya fashe da kukan bakin ciki, ya durƙushe akan gwiwoyinsa yana wani irin gunjin kuka. Wai yau shi ke yi wa mace kuka haka? Abinda bai taɓa zato ba ko da a mafarki. Bai taɓa sanin so ko ɗanɗanonsa ba sai akan Yusra. Bai san ya kamu da tsananin santa ba sai a yau da ya ji cewar ba a ganta ba. Jikinsa har wani irin karkarwa yake saboda wani irin bugu da zuciyarsa take yi mashi. A haka Yunus ya shigo ya same shi yana wannan halin, hankalinsa a tashe, karaso kusa da shi yana tambayar lafiya. Munir ya kasa magana sai da ya kuka mai sassa kafin ya sassauta ya juyo yana ce mishi, in na rasa yarinyar nan mutuwa zan yi Yunus. Ka taimake ni, ina yi mata tsananin san da ban san adadin shi ba. Ka yi haƙuri yallaɓai, yanzu haka na riga na sanya ana ci gaba da nemo ta, insha Allahu za mu ji alkhairi cewar an ganta. Ka kai ni gida Yunus, ba na jin daɗin jikina, kaina juya min yake kamar zai fashe, sanyi nake ji. Jikin Yunus yana rawa ya kama shi ya miƙe tsaye, sai da ya shiga banɗaki ya wanke fuskarsa kafin ya sanya baƙin gilas. Ya rufe ƙwaya idonsa da ta ja. Ya wuce gaba, Yunus yana biye da shi a baya har suka fice, ya isa wajen motar shi. Ya buɗe baya ya shiga ya zauna. Yunus ya zauna mazaunin direba ya wuce da shi zuwa gida. Ko a hanya lallashinsa Yunus yake ta ya suka isa. Da yake ɓangaren sa daban da na iyayensa, shi yasa ya wuce can saboda baya so kowa ya ga halin da yake ciki. Yunus kuma ya fito ya samu Napep ya koma wajen aiki. Bayan sallar magariba Adnan ya amshi lambar ɗin security Bello. Tun da safe a wajen mai gadi ya karɓa, don haka ya kira mai gadi ya tambaye shi duty ɗin Bello yaushe yake yi. Ya sanar da shi aikin dare ne da shi, shi yasa ana yin sallar magariba ya dawo ma'aikata. Sai dai bai shiga ciki ba, ya fakin a waje ya kira Bello ya sanar da shi ya same shi a waje zai ba shi sako. Da sauri Bello ya fito saboda jin cewar Adnan ne da kanshi yake neman shi. Yana zuwa jikin motar Adnan ya buɗe mashi ƙofa, ba musu ya shiga ya zauna. Adnan ya sa wa motar lock yana cewa za mu je mu amso saƙon ne sai na baka ka dawo ko? Bello ya ce to, san bai kawo komai a ran shi ba. Suka ci gaba da tafiya ba ba har suka isa gidan Haidar da ke gaba da su kaɗan. Tun daga bakin gate suka fara cin karo da 'yan sanda har suka shiga ciki. Ya fakin sannan ya ce da Bello ya fito su shiga ciki. Bai musa mashi ba suka shiga cikin falon, suka ga Haidar zaune a kujera, yana ganin su ya miƙe yana dariya. Suka zauna suka gaisa. Adnan ya ce ga Bello na kawo shi, shine security din, don haka zaka iya soma aikinka. Bello ne ya kalli Adnan da mamaki, sai dai ya kasa cewa komai dan bai gane inda maganarsa ta dosa ba. Har da ya daga wayarsa ya kira wasu 'yan sanda suka shigo su uku, riƙe da kayan aiki a hannunsa har da kujerar ƙarfe, suka ajiye komai a tsakiyar falo. Sannan Haidar ya ce wa Bello, malam zo ka zauna a wannan kujerar mana, akwai wasu 'yan tambayoyi da za mu yi maka. Cikin Bello ne ya ɗori ruwa su mazaro ido waje na cewa yallaɓai Adnan, ka ce sako za mu amsa, me ya haɗa na amsa, me ya haɗa ni da amsa tambayoyi kuma? Kar ka yi mishi musu, ka je ka zauna mana, ko meye ne ai zaka ji shi yanzu. In kuma ka ce za ka yi gaddama jikinka ne zai gaya maka, cewar Adnan. Jiki a sabule Bello ya je zauna a kujera, ashe haka mishi rami bai gane ba. Haidar ya matso kusa da shi ya zauna a center table da ke kusa da Bello, ya ajiye bindiga a gefen shi. Ya ɗauko wata jaka da yaran aikinsa suka shigo da shi ya buɗe, ya fito da plier ya ajiye, ga kebul shi ma ya ajiye, sai wata igiyar wuta wadda ake jona mutum shokin, ita ma ya ajiye a gefe. Ya juyo ya kalli Bello wanda gabaki ɗaya ya gama firgicewa da ganin wannan kayan muguntar. Ya tabbatar shi aka ajiyewa, in bai yi abin da suke so ba ya san makomar zancen. Ya haɗiye yawu da ƙarfi yana zazzaro ido cike da matsanancin tsoro.
Haidar ne cikin ɗaure fuska ya ce, "Bello, ina so ka faɗa mana gaskiya duk abin da zan tambaye ka. In kuma kai mana musu ka faɗi ƙarya, wallahi jikinka ne zai gaya maka. Kai, zan iya fasa maka kai da bindiga ta na kashe ka a banza, miyar da gawarka a hanya. Kana ji na ko? To ya kamata duk abin da za mu tambaye ka, ka ba mu haɗin kai." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.